فخرا حصول الختام بعيد اجتهاد لدار السلام. مبارك حتما وصغناها شعرا، مبارك سعدا بكل ابتسام. مبارك فخرا حصول الختام بعيد اجتهاد لدار السلام. مبارك حتما وصغناها شعرا، مبارك سعدا بكل ابتسام. فنلت سرورا وسعدا حبورا وأنسا بحفظ بكل انتظام. فنلت سرورا وسعدا حبورا وأنسا بحفظ.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake haɗuwa a wannan yammaci na ranar Laraba, wanda shine yammacin 24 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 bayan hijirar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam, wanda ya dace da lissafin 3 ga watan Maris, afwan, 3 ga watan Afrilu, shekarar miladiya ta 2024, daga wannan masallaci na Masjid Umar Ibn al-Khattab, wanda aka fi sani da suna Dandali, a nan Tudun Wadan Zaria a Nigeria, inda muke karatu a cikin tafsirin Alkur'ani mai girma. Wannan darasi na biyu kenan cikin tafsirin Suratu Al-Buruj. Za mu tashi daga faɗin Allah maɗaukakin sarki: wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار، ذلك الفوز الكبير. إن بطش ربك لشديد، إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد، فعال لما يريد. هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود؟ بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ.
Na'am, a jiya mun fara tattaunawa a cikin wannan sura game da abin da Allah madauki sarki yake ba mu labari na qutila ashabul ukhdud annari dhatil waqud, cewa Allah ya labarta mana abin da ya faru na zaluncin da wasu sarakuna suka yi, wanda sarkin Yaman, wani sarki na daular Tubba ta Yaman wanda ake ce ma Zunuwas ko waninsa, ya sa an tona rami, an gwalala wuta, an ta zuba mutane a ciki. A labarin da ake bayarwa, an ce sama da mutum 200,000 ne aka ƙona a cikin wannan rami. Shine Allah yake labarta mana, yana la'antar waɗannan azzalimai. Allah ya ce: "Qutila ashabul ukhdud, annari dhatil waqud, idhum alaiha qu'ud, wa hum ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud." Sai Allah ya ce: "Wa ma naqamu minhum", babu abin da ya sa suka yi ma muminan wannan wato azabar, wannan kamu da wannan cutarwa, illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Laifinsu kawai saboda sun ce sun yi imani da Allah. Domin sarkin ya sa a dinga shela cewa wanda yake so ya tsira da ran shi to ya dawo ya shiga addinin Yahudanci, domin shi ya riga ya zama ba Yahude. Wanda ke so ya tsira da ran shi to ya zama ba Yahude, in ba haka ba sai dai a halaka ka. Saboda haka ya musu wannan zalunci ne sanadiyar kawai dan sun yi imani da Allah Al-Aziz, wanda yake mabuwayi, Alhamid, wanda yake abun godiya a wajen bayinsa na gari. Allazi lahu mulku samawati wal ard, Allah wanda yake da mallakar sammai da ƙasa, wa huwa ala kulli, wallahu ala kulli shay'in shahid, kuma Allah shine mai shaida akan komai. Kamar da Allah yake faɗa a wani waje kenan cewa: "Qul ya ahlal kitabi hal tanqimuna minna illa an amanna billahi wama unzila ilaina wama unzila min qablu." Allah ya ce ka ce ma Ahlul kitabi, shin akwai wani abu da kuke jin haushin mu akan shi, kuke zaluntar mu akan shi, in banda kasancewa mun yi imani da Allah kuma mun yi imani da abin da Allah ya saukar yanzu da wanda ya saukar tun da, wa anna aktharakum fasiqun, kuma dan mafi yawan ku mutanen banza ne? A cikin Suratul Ma'ida kenan. Haka Allah yake ba manzo Allah sallallahu alaihi labari cewa ka ambata wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka. Kafirai suna shiri dan su kama ka, su zaunar da kai, ko su kashe ka, ko su ɗaure ka. Haka duk dai ire-iren waɗannan ayoyi, alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah, cikin Suratul Hajj kenan ko, waɗanda aka fitar da su daga gidajensu ba tare da sun yi wani zalunci ba, sai dai kawai dan sun ce Allah ne Ubangijinmu. To wannan ita ce siyasar kafirai, suna ƙiyayya da muminai dan imanin ne kawai. Inda za ka bar imanin, za su bar ƙiyayya da kai, za su ma jawo ka a jiki su nuna cewa kai nasu ne. Da aka ƙiyayya su kawai akan imani da muminai suka yi, akan haka suke ƙinsu. Al'aziz shine wato Allah wanda yake da tsananin kamu ga waɗanda suka saba mishi, wanda yake mabuwayi, ya buwayi duk wani wanda yake maɓarnaci. Shi kuma Alhamid, wato wanda yake abin yabawa a wurin masoyansa. Da haka Allah ya ambaci sunaye guda biyu a nan, wanda kowane suna yana wakiltar wani aiki da ya shafi abin da ke cikin sura. Allah ya yi alkawarin sai ya ɗauka fansa a kan kafiran nan bisa zaluncin da suka wa muminai, shine aikin Al'aziz, mabuwayi. Allah kuma ya yi alkawarin sai ya sakan kawa muminai har su ta yabawa suna ta godiya. Da haka aka cike ayar da cewa wallahu aziz
الذي له والله على كل شيء شهيد.
innahu huwal aziz. A ina ne muka samu lafazin al wannan lafazin?
يؤمنوا بالله.
Illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Na'am, illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. To shi kuma a da ya ce wa ma naqamu, an-naqma, ana cewa an-naqma, ana cewa kuma an-niqma, ai mata wasali ƙasa ita nunun din. Ana kuma cewa al-intiqam, shine kamar da suka ce al-mukafa'atu bil uquba, shine ɗaukar fansa ko ramuwar gayya ko yin sakamako amma ta hanyar azaba, sawa'un wannan azabar ta magana ce ko ta aiki, wato cutarwa ne da baki ko cutarwa ne da hannu ko kisa ko raunatawa. To abin da suka dinga yi ma a muminai kenan. To kuma wannan aya duk ta zo a matsayin cikon bayani game da waccan kissa ta Ashabul Ukhdud, har ila yau kuma tana ishara zuwa ga abin da kafiran Makka suka dinga yi su ma na zalunci, kamar da za mu zo mu ji da Allah yake cewa Innal ladhina fatanul mu'minina wal mu'minat, lalle waɗanda suka azabtar da muminai mata da kuma muminai maza, thumma lam yatubu, sannan ba su tuba ba, falahum azabu jahannama, suna da azabar wutar jahannama a lahira, walahum azabul hariq, a nan duniya kuma suna da azabar gobara. Ɗaya daga cikin fasarorin kenan. Alhassan albasari yake cewa unzuru ila hadhal ƙarami min Allah ta'ala, game da Ibn Kathir ya kawo, yace kalla irin wato karamcin Allah maɗaukakin sarki, hum qatalu awliya'ahu wa ahla ta'atihi wa huwa yad'uhum ila tauba. Sun kashe masoyan shi, sun kashe masu tsoron Allah, amma Allah ya kiraye su yace thumma lam yatubu, ba zai musu azaba ba sai in ba su tuba ba. Duk da wannan zaluncin da suka yi, da za su tuba su dawo su ba addinin Allah, lawajadullaha tawwabar rahima, da za su samu Allah mai karɓan tuba ne ko mai rahama ne. Saboda haka Allah ya ce innal ladzina fatanul mu'minina, waɗanda suka zalunci muminai maza da mata, almu'minina wal mu'minat, thumma lam yatubu, sa'annan ko basu tuba ba, falahum azabu jahannam, wannan sa da azabar jahannama, walahum azabul hariq, a azabar jahannama a lahira, azabul hariq a duniya, wal jaza'u min jinsil amal. Abin da ya faru kamar yadda wasu malaman tarihi suke faɗa shine, wancan sarki wanda aka ce wahum ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud idhum alaiha qu'ud, suna zaune a bakin wutar, wahum ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud, ya sa an kafa mishi wata rumfa ta alfarma, ya zauna akan kujera ta alfarma nesa da wutan, yana kallon abin da ke faruwa, yana dariya, yana jin daɗi. To Allah cikin ikonsa wannan wuta sai ta fi ƙarfin masu control ɗinta, da haka har ta fito daga cikin ramin ta cinye inda yake da shi da karagata shi, ta kashe mutane da yawa a cikin mabiyan shi. Shi ma an ce da ƙyar ya kai labari. Da shine walahum azabul hariq, azabar gobara. Da sun yi wuta sun zuba ta a cikin rami suna control ɗinta, yanzu kuma ta fi ƙarfinsu har ta cinye inda suke takama da shi ko inda ba sa so ta cinye. Ta cinye abin nan ɗinsu, karagarsu da wurin zamansu da kayan kwalliyansu, ta kuma halaka wasu daga cikinsu. Shine walahum azabul hariq, a bisa malaman tarihi da malaman tafsiri waɗanda suke faɗan haka suke fassarawa. Wasu kuma suka ce a'a, azabul hariq a lahira ne, ƙarin azaba akan azabar jahannama, wato wata wuta ce wata ke cinye komai, ba ta barin komai. Suka ce ai a nan duniya abin da ya faru ai shi bata ƙona shi ba, ko da ike wutar ta kubuce musu, ta fi ƙarfin control ɗinsu, amma shi asalin sarkin bata ƙona shi ba. Akwai mutum ɗaya da ya tsira a cikin musulmai da aka yi nufin ƙonawa, wanda ya ɗale kan dokinsa ya tsere. Suka yi suka yi su kama shi, ba su kama shi ba. To da ya tsere sai ya tafi ya samu sarkin Habasha wanda yake wakiltar wato sarkin Habasha a ƙasar Yaman. Kuma a lokacin Yaman tana ƙarƙashin mulkin mallakan sarki a Najashi na Habasha. Sai ya marmaza ya je ya gaya masa cewa ai ga abin da yake faruwa, ga zaluncin da ake. Shi kuma nan da nan ya aika da labari zuwa ga mai gidan shi wanda shine sarkin Habasha a Najashi. Nan da nan ya aiko sojoji waɗanda suka zo runduna mai yawa, suka overtaking ɗin wannan gari na Najran, suka kama wannan sarki, suka yi ta azabtar da shi har ya halaka a hannunsu. To kuma dai me ya faru? Fassara dai ɗayan biyu, ko dai ya zama azabul hariq, azabar da suka fuskanta ta gobara a nan duniya, ko kuma ƙarin azaba akan azabar jahannama wacce za a yi musu a lahira. Allah ka tsare mu. Allah yake cewa falahum azabu jahannam wa lahum azabul hariq. Al-hariq ko dai ya zama kenan suna ne na ɗaya daga cikin sunayen jahannama kamar yadda muka faɗa, kamar yadda kuma wasu malamai suka fassara, ko kuma kamar yadda aka faɗa game da wancan. Wannan aya Duk ta sauka ne akan waɗancan mutane, amma aya ce da ta game ga baki ɗaya. Duk wanda ya fitini muminai ya azabtar da su, to ya jira irin wannan azaba da Allah ya alkawari. Da haka za mu ga cewa ai irin wannan ɗabi'ar ta azabtarwa an yi ta kuma an ci zarafin muminai ta hanyar ta a Makka a farkon musulunci. Akwai almustad'afuna min almuslimina, wato musulmi masu rauni waɗanda aka samu manyan kafiran Makka suka dosa azabtar da su. Akwai manyan kafirai irin su Abu Jahal, irin su Umayyah ibn Khalaf, irin su Safwan ibn Umayya, irin su Al-Aswad ibn Abdi Yaghuth, irin su Al-Walid ibn Mughira, sun ta'azabtar da musulmai masu rauni. Irin suwaye musulmai masu rauni? Kamar Bilal ibn Rabah radiyallahu anhu, wannan ladani na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda da ya kasance bawa ne na Umayyatu dan Khalaf. Umayyatu dan Khalaf ya azabtar da shi azaba mai yawa, ya shanya shi a rana, ya ɗaura masa dutse akan ƙirji, ya dinga nuna mishi wani ƙaramin gunki, yana cewa dolan shi ya yi imani da wannan gunkin. Shi kuma yana cewa kawai ahad ahad, tun yana faɗi har ya kasa faɗi. Sai da Sayyidina Abubakar Siddiq ya zo ya kwaso kuɗi masu yawa, ya zo ya fanshe shi, ya ‘yanta shi. Haka akwai Abu Fukaiha, wanda shi kuma bawa ne a gun Safwanu ɗan Umayya, shi ma an azabtar da shi azabtarwa mai yawa, duka da ɗauri da yunwatarwa da ɗaura masa kayayyaki masu nauyi. Haka akwai Khabbabu ɗan Arat, Al-Khabbab ibn Aratin, shi kuma sahabi wanda yake cikin masu rauni, bawan wata mata mai suna Ummu Anmar, wadda ita ma azzalima ce ta nuna wa sarki. Hakanan Amaru ɗan Yasir da mahaifiyarsa da baban shi da 'yan uwansa, wanda dukkaninsu bayi ne na wani mutum mai suna Abu Huzaifa ibn al-Mugira. Sai ya wakilta Abu Jahal ya ce ya hora su. To a wajen wannan horo aka kashe iyayen, har kuma shi Amaru aka tirsasa mushi sai da ya faɗi kalma ta ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan suka sake shi. Akwai kuma Amir ibn Fuhaira, wanda shi kuma ya kasance bawa ne a gun wasu mutane cikin kabilar Banu Tamim, shi ma sun azabtar da shi azabtarwa mai yawa. Wannan kaga cikin al-mu'minina kin alladhina fatanu al-mu'minina. Akwai kuma mu'minai mata kamar ita Sumayya mahaifiyar Sayyidina Ammar, wanda aka ce sun dinga caka mata ƙarfe mai zafi a cikin al'aurata sai da ranta ya fita. Akwai wata mata mai suna Hamama, ita ce mahaifiyar Bilalu radiyallahu anhu wa anha, ita ma ta sha azaba mai tsanani. Akwai wasu mata guda biyu wanda suke bayi ne na Sayyidina Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yadda, a lokacin yana kafiri bai musulunta ba, shi ma ya azabtar da su azaba mai tsanani. Suna nan dai da yawa. Akwai waɗanda tsananin azaba yasa sai da suka yi ridda suka bar musulunci a wannan karo, irin Alharis ibn Rabi'a, irin Ali ibn Umayyah ibn Khalaf, irin Abu Qaisin ibn al-Walid, irin Al-As ibn al-Munabbih, da wasu dai waɗanda malaman tarihi suke ambatansu, wanda tsananin azaba ya tirsasa musu sai da suka dawo daga bin musuluncinsu. To duk waɗannan suna cikin waɗanda Allah yake cewa innal ladhina fatanul mu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu, lalle waɗanda suka fitini mu'minai maza da mu'minai mata sannan ba su tuba ba, falahum azabu jahannam, waɗannan suna da azaba ta jahannama, walahum azabul hariq, kuma suna da azaba mai ƙonawa ko azaba ta gobara. To haka kuma duk waɗannan kafiran haka suka mutu akan kafirci. Ɗaiɗai ne aka samu Allah ya musu baiwar musulunta, kamar Sayyidina Umar dan Khattab, Allah ya ƙara masa yadda. A farkon al'amari yana daga cikin manyan Qurayshawa wanda suke azabtar da na ƙasa da su, wanda suka takura wa masu rauni, amma daga baya Allah ya mushi ni'ima ya musulunta, kuma kowa ya san waye Umar a cikin musulunci radiyallahu anhu. Sai Allah ya ce innal ladhina amanu, haka ne go, wa amilus salihati lahum jannatun tajri min tahtiha al-anharu dhalika al-fawzul kabir. Allah ya ce innal ladhina amanu, lallai waɗanda suka yi imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka yi imani da ran tashin alkiyama, wa amilus salihat, sannan suka aikata aiki nagari, suka yi guzurin imani, Da ayyuka nagari, tun daga kan farillai da wajibobi da mustahabbai da sauran ayyuka nagari waɗanda ke gyara alaƙa tsakanin bawa da ubangijinsa, da wanda ke gyara alaƙa tsakanin bawa da 'yan uwansa bayi. Waɗannan Allah ya ce lahum jannatun, suna da ainihin aljannai da yawa, tajri min tahtiha al-anhar, wanda koguna ke gudana a ƙarƙashinsu. Wannan kogunan da aka ambata a cikin faɗin Allah, anharun min ma'in ghairi asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin wa anharun min asalin musaffa. Ƙorama ko kuma koguna iri daban-daban har iri huɗu. Akwai na ruwa wanda yake bai lalace ba, akwai na nono wanda bai canza ɗanɗano ba, akwai na zuma, akwai na giya. To su ne tajri min tahtihal anharu, koguna suna gudana a ƙarƙashinsu. Allah ya ce zalikal fawzul kabir, wannan shine rabo mai girma. Kamar da Allah yake cewa a wani waje, za mu ga duk inda ake magana akan tsira a lahira, za a ambaci waɗannan abubuwa guda biyu: amanu wa amilus salihati, imani da aiki na gari, wato tsayawa akan tauhidi shine imani, kadaita Allah da watsi da shirka, kadaita Ubangiji akan ayyukansa wajen bautarsa da wajen sunayensa. Sannan kuma sai a yi aiki nagari wanda zai ba mutum damar ya tsira. Duk inda ka kewaya cikin Alkur'ani da cikin sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, zaka samu a haka ne. Alal misali, kamar faɗin Allah cikin suratul Baqara: wa bashir lazina amanu wa amilus salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anharu kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan qalu hadha alladhi ruziqna min qabl wa utubihi mutashabiha wa lahum fiha azwajun mutahhara wa hum fiha khalidun. Allah ya ce wa bashirin lazina amanu wa amilus salihati, kayi albishir ga waɗanda suka yi imani kuma suka aikata aiki nagari, anna lahum jannatin, cewa suna da aljannai, tajri min tahtiha al-anhar. Haka kamar da aka ambata a can, a nan ma ambata cewa tajri min tahtiha al-anhar, wanda koguna ke gudana ƙarƙashin aljanna. Allah ya ce kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan, duk sanda aka azurta su da wani arziki, aka ciyar da su da wani ɗan itace a aljanna, sai su dinga cewa hadha alladhi ruziqna min qabl, ai wannan irin wanda aka ba mu ne kafin yanzu. Allah ya ce wa utubihi mutashabiha, saboda za a dinga kawo musu ‘'ya'yan itatuwan aljannan suna da kama da juna, da haka za su ga kaman wanda suka taɓa ci ne. Allah ya ce walahum fiha azwajun mutahhara, suna da mata masu tsarki waɗanda ba sa haila, waɗanda ba su da ninkufarci, waɗanda ba su da jahilci, waɗanda suke tsarkaka. Allah ya ce wa hum fiha khalidun, kuma masu dawwama ne a cikin wannan aljanna. Haka Allah ya faɗa ana. Haka in ka tsallaka cikin suratul Tauba misali, wa adallahu alladhina amanu wa amilus salihati jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa masakin tayyiba fi jannati adnin wa ridwanun minallahi akbar. Allah ya ce zalika huwa al-fawzul azim. Zaga suru ayoyin suna kama da junansu. Allah ya ce yayi alƙawari masuwa ne allazina amanu wa amilus salihati, wanda suka yi imani kuma suka aikata nagari, zai ba su mene? Jannatin tajri min tahtiha al-anhar, aljannai waɗanda koguna ke gudana ƙarƙashin su. Allah ya ce wa ridwanun khalidina fiha, ko suna da wama a ciki, wa masakin tayyiba, da gidaje wanda suke masu daɗi, masaukai masu daɗi, fi jannati adnin, a wata aljanna da ake ce mata aljanna adn, wa ridwanun minallahi akbar. Allah ya ce kuma zai ba su yadda daga gare shi wacce tafi komai girma na darajar lada. Allah ya ce zalika huwal fawzu al'azim, wannan ita ce babban rabo, kamar yadda aka ce a can zalikal fawzul kabir. Haka nan in ka kuma cikin suratul Ibrahim, Allah ya ce wa udkhilal ladzina amanu wa amilus salihati jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha bi idni rabbihim. Allah ya ce tahiyyatun fiha salam.
Za a shigar da waɗanda suka yi imani suka yi aiki nagari cikin aljannai waɗanda suke ƙarƙashinsu koguna suna gudana da izinin Allah Ubangijinsu. Za su dawwama a ciki, gaisuwarsu a ciki shine aminci, aminci. Hakanan in muka tsallaka cikin Suratul Ankabut, Allah yana cewa wallazina amanu wa amilus salihati lanubawwi'annahum min aljannati ghurafan tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha ni'ma ajrul amilin. Allah ya ce waɗanda suka yi imani suka aikata aiki nagari, za mu ba su wasu ɗakuna da gidaje aljanna wanda a ƙarƙashinsu koguna suna gudana. Madalla da irin wannan lada da Allah yake bayarwa. Haka a cikin Suratul Taghabun Allah yake cewa wa man yu'min billahi wa ya'mal salihan yukaffir anhu sayyi'ati. Wanda ya imani da Allah ya yi aiki nagari, Allah zai gafarta mai zunuban shi. Sai Allah ya ce wa yudkhilhu jannati, kuma ya shigar da shi aljannai tajri min tahtiha al-anhar, wanda koguna suke gudana a ƙasanta, khalidina fiha, wanda za su dawwama a ciki abadan, zalikal fawzul azim. To wannan suna nan da yawa a cikin Alkur'ani wanda suke bayani akan sharaɗin shiga aljanna imani da aiki nagari. In an shiga dawwama ne, lada ne mai yawa. Ƙarƙashin aljannan akwai koguna masu gudana na ni'ima iri daban-daban da Allah yake baiwa bayinsa. Saboda haka duk wanda yake so ya ainihin wato samu tsira, abu na farko da zai riƙe shine imani. Imani za ka riƙe shine abu na farko, baka mallaki wani abu da ya kai shi daraja a duniya ba. Me ma'anar ka riƙe imani? Ya zama kana da lafiyayyen tauhidi, ka yi imani da Allah Maɗaukakin Sarki shine mahalicci, kuma shine ya cancanta a bautata mishi, kuma shi kadai kake bautata masa. Sannan ka gasgata Allah a cikin duk abin da ya aiko manzanni da annabawa. Ka gasgata samuwar mala'iku a matsayin masu yi wa Allah hidima da ayyuka, da aljanna da wuta a matsayin wurin sakamako da Allah yake bayarwa. Ka yi imani da dukkanin littattafan da Allah ya saukar wa annabawansa jumlatan wa tafsila, waɗanda Allah ya ambata da waɗanda ya dunkule su bai ambace su dalla-dalla ba. Sannan ka kore duk wani abu da yake alaƙa da shirka, shirka a cikin rububiyya, shirka a cikin uluhiyya, shirka a cikin asma'u was sifat, shirka a cikin mutaba'a. Wannan sinadari na imani shine abu mafi daraja da duk wani mutum zai iya mallaka. Rasa shi kuma ita ce asalin tsiya da taɓewa da talaucin da mutum ya samun kanshi a ciki. To wannan shine ɓangare na farko kenan, mutum ya samu imani nagartacce. Bangare na biyu shine ayyuka nagari. Ayyuka nagari suna nufin wato dogewa a wurin da'a da biyayya ga Allah, da guje ma abubuwan da Allah ya haramta, da neman gafara Allah akan abin da ya faru na zunuban da mutum ya aikata. Allah ya wajabta ibadoji wanda suke farilla, to ka dage wajen aikata su: sallah, azumi, zakka, aikin haji da sauran ibadojin da suke na wajibi. Sannan akwai ibadojin da suke na mustahabbi, wanda suke na sunnoni, to wajibi ne su ma ka ci gaba da dagewa wajen ganin ka kawo su, ka aikata su yadda Allah ya ce ayi. To wannan shine khulasar abin da ake nufi da aiki nagari. Alaƙar ka da Allah ta gyaru, hakanan alaƙar ka da bayin Allah ka gina ta a bisa abin da Allah ya shar'anta na ihsani da kyautatawa da ba da uzuri da yin ainihin wato taimako da neman a yardar ainihin Allah cikin taimakawa bayinsa da yi musu nasiha. To bari mu ji wasu daga cikin fa'idoji da ke wannan gaba kafin mu tsallaka. Daga farkon sura zuwa wannan waje mun ji Allah Maɗaukakin Sarki ya yi rantsuwa da abubuwa daban-daban. Mun sha maimaita cewa Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki yana da damar ya rantsuwa da abin da ya ga dama. Was sama'i zatil buruj wal yawmil maw'ud wa shahidin wa mashhud. Sannan kuma mun ji labarin da Allah ya labarta mana tare da la'anta da yayi game da wasu shugabanni da sarakuna azzalumai wanda suka dinga azabtar da mutane ta hanyar ƙonawa, ta hanyar wato sanya su a cikin wuta. Allah maɗaukin sarki bai halasta wa wani bil'adama ya yi ma wani ɗan uwan shi azaba da wuta ba. Wuta ta Allah ce, shi kaɗai ya cancanta ya azaba da ita. Mun ji cewa kuma watan irin wannan azaba Irin wannan hali na ta'annati ba su ɗaya ba, ba su biyu ba, ya taɓa faruwa da wasu mutane. Wanda Alkur'ani yake bayani a nan shine wanda ya faru gab da zuwan musulunci a ƙasar Yaman, labarin da muka ji game da sarki wanda ake ce mishi Zunuwas, wanda ya zama Bayahude ne, azzalumin sarki, wanda Muslim ya ruwaito hadisi game da wannan kissa, shine hadisin da muka ambata na Suhaib ibn Sinan. Sannan kuma kissa tana nan a cikin littattafan tarihi da littattafan hadisi da littattafan tafsiri. In ka koma cikin tafsiri Ibn Kathirin ya kawo labaran. Al-Imamu Muhammad ibn Ishaqa mai littafin sira da magazi ya hakaito a cikin littafin shi na sira cewa a zamanin Sayyidina Umar dan Khattab, wani mutumin ƙasar Najran ya sai wani wuri, wata gona ko wani fegi, ya zo yana so zai yi gini. Sai suka zo suna haƙa fandisho na katanga, sai suka tarar da wani rami kamar ɗaki. Saboda haka sai suka fasa shi, sai suka tarar da wani yaro a zaune da jikin shi lafiya lau, ya sa hannu ya dafe goshinsa ko ƙirjinsa inda aka harbe shi. Da suka cire hannun, sai jini ya ci gaba da bulalowa daga wajen kamar yanzu aka harbe shi, kuma jikin shi lafiya lau, babu alamar wato riɓewa ko lalacewar jiki. A lokacin suka tsorata, suka firgita, sai suka kira wasu masana ko wasu masu shekaru, sai suka ba su labarin cewa lalle wannan ramin da aka rufe wancan algulam ɗin nan ne. Wannan gulam da ake cewa amanna bi rabbil gulam, ana tsammanin wannan gawar shi ce Allah ya preserving ɗinta ba ta komai ba, wallahu alam. A har ila yau a cikin wannan gaba mun ji wato a bayani game da ahuwa Allah da rangwamansa, da yadda Allah yake kiran mutane waɗanda suka aikata laifuffuka zuwa ga su zo su tuba. Wato faɗin Allah, innal ladzina fatanul mu'minina wal mu'minati, sai Allah ya ce thumma lam yatubu. Allah yana da ƙarfin ya hukunta su, ya halakar da su, ya ɗaiɗaita ƙarfinsu nan take, amma ya ba su damar tuba. Ya ce thumma lam yatubu, sai in sun mutu ba su tuba ba. Saboda Allah maɗaukin sarki yana da karamci da afuwa da tuba da yake karɓa na bayinsa idan sun nemi tubarsa. Wannan yana karamcin Allah Ubangijinmu da faɗin rahamarsa. Sannan mun ji an ambaci cewa allazina innal ladhina fatanul mu'minina, sai aka ambata aka ce wal mu'minat. Inda an takaito akan al mu'minin, al mu'minun, har yanzu ma'anar shi yana ɗaukar maza da mata, domin jam'i na maza mata suna shiga cikin shi tilqa'iyan. Amma me yasa Allah madaukakin sarki ya furta mata ƙarara ya ce wal mu'minati? Malamai suka ce don nuni zuwa ga cewa wannan jarabawa da fitina da mutane suka shiga a zamunan da suka wuce ba ta tsaya akan maza kawai ba, wanda wannan yana ishara zuwa ga tsananin zaluncin su sarakuna, cewa zaluncin su bai tsaya akan maza wanda suke masu ƙarfi, sojoji wanda suke rashidai ba, a'a, ya tsallaka har zuwa kan mata, kamar yadda muka ji a hadisin Muslim cewa wata mata mai shayarwa ce ma tana ba ɗanta mama, ta zo ta shiga, ta tsaya tana tunanin ta shiga ko kar ta shiga. Ɗan ya buɗe baki ya ce mata, ki shiga ya mahaifiyata, innaki la'alal haqq. Kaga kamar yadda Allah ya furta cewa wal mu'minat, kuma hadisi ma ya bayyana cewa akwai mata a ciki. Sannan kuma ta ɓangare na biyu, don mu san cewa wato mata su ma suna da gudunmawa da za su iya bayarwa ko da suka bayar a can baya wajen haɓakan musulunci. Kuma ana samun mata wanda suke jajirtattu akan addinin musulunci, ko mun kunci ko mun wahala ba sa yin ridda, kamar yadda kuma muka ji game da waɗancan mata mustad'afati, almustad'afat cikin matan mutanen Makka waɗanda azzalumancin suka dinga wato azabtar da su. To anan kuma a ila yau akwai wani reshe na magana, shine cewa aljanna, kamar yadda muka ambata daga wasu ayoyi, to tana wanzuwa ne ga waɗanda suka yi imani suka yi aiki na gari.
Wanda duk bai yi imani ba, bai aiki nagari ba, to aljanna ba tashi bace. Dole sai da imani, ko da kuwa aikin bai kai ba. Ana iya samun mumini wanda yake aikinsa bai kai nagari ba, aikin shi ya gaza, to imanin shi na iya kwatarsa ta hanyar ceto, ta hanyar gafara Allah, ta hanyar afuwa da Allah Maɗaukakin Sarki yake yi, ta hanyar wato irin abin da Allah Maɗaukakin Sarki zai yi na ceto da kansa, ko ya ba mala'iku da annabawa da salihan bayi da sauran mutanen kirki dama da za a ba su su ceto. Wasu kuma cikin muminai ɗin da suke da imani, har sai ma an shigar da su jahannama, an hora su gwargwadon zunubansu, daga nan kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya samu musu mafita. Saboda haka imani da aiki nagari su ne kaɗai hanyar tsira ga dukkanin bawa. To baya ga wannan kuma sai batu game da al-ikrah. Waɗannan bayin Allah da aka ba da labari cewa an ƙona su da ransu, an ba su dama cewa a cikinku wanda yake so ya dawo Yahudanci zai tsira, amma sai suka zaɓi cewa su ba za su dawo Yahudanci ba, sun zaɓi a kashe su da imaninsu. To akwai ƙa'ida, akwai mas'ala sananniya a fiƙihun Musulunci, ita ce ake ce mata ahkamul ikrah, wato hukunce-hukunce da suka shafi tirsasa wa mutum ya aikata abin da bai niyya ba. Al-ikrahu asali shine ad-daqtu alal insan, ai pressurizing ɗin mutum bi wasilatin murhiba, ta hanyar tsoratarwa, au bi tahdidin, ko ta hanyar yin kashedi, da ijbarihi ala an yaquma bima bi tasarrufin mumtana'in minhu, a tirsasa mishi ya aikata aikin da bai yi niyya ba. Wani daga cikin definition da suka bayar na ikrahi. Al-Imamu Ibnu Hajarin ya ba da definition, yake cewa huwa ilzamul ghairi bima la yuridu, a tirsasa wa mutumin da aka fi ƙarfin shi ya aikata abin da bai niyya ba. Kamar a tirsasa wa mutum a ce sai ya zagi Allah, a ce sai ya yi wa gunki sujuda, a tirsasa mishi sai ya sha giya, a tirsasa wa mace a yi mata fyaɗe, a tirsasa wa mutum ya zagi Allah ko ya zagi iyayen shi, ko a ce dole sai ya saki matar shi, ko dole sai ya sa hannu a wata takarda ya sai da wani abin da bai niyyar siyarwa ba at gun point, ko wani abu makamancin haka, da dai abubuwa da yawa, ko a ce ya ba da wata shaida ta ƙarya wadda ba haka ba. Irin waɗannan tirsasawan suna da hukunce-hukuncen sanannu a fiƙihun Musulunci, su ake ce ma al-ikrah. Al-Imamu Ibn Taimiyya yana da littafi musamman, Ka'idatun fil Ikrahi, wanda tana cikin Majmu'ul Fatawa. Malamai da yawa sun yi rubuce-rubuce akan haka, kamar Ibn al-Qayyim, kamar shi kanshi Ibn Hajarin, da malamai da yawa na zamani, ka'idoji da suka shafi tirsasawa. To akwai sharuɗa da sai idan sun tabbata sannan ake iya kiran abin da sunan tirsasawa. Daga ciki akwai ya zama cewa wanda zai tirsasa maka ya fi ƙarfinka, yana da ƙarfin sulɗani ko ƙarfin makami da ke hannunsa, ko zaluncin da aka san yana yi, kamar ɓarayi ko 'yan fashi ko wani azzalimi ko wani makamancin haka. Na biyu kuma ya zama sun tirsasa maka da abin da gaske ne tirsashen, wato ko ka yi abin da suke so, ko su kashe ka, ko su raunata ka, ko su ƙona maka dukiyarka, ko su ci zarafinka. Sannan ya zama cewa kuma abin da ake cewa ka yi abu ne wanda ba ka son yin shi, shine ya zama tirsasawa kenan. Da sharɗa da suka ambata dai kala daban-daban. Sannan wajen hukunci, dukkanin malaman Musulunci, ko ka ce mafi yawan malaman Musulunci, sun tafi akan cewa al'akhazu bil azima afdal. Idan aka tirsasa ka aka ce ka aikata wani abu na saɓo ko wani abu na zunubi ko wani abu da ya saba wa ra'ayinka, ka yi taurin kai ka ce ba zan aikata ba har a kashe ka akan addininka, ya fiye maka falala kai a wurin Allah, ya fi girman lada. Saboda akwai hadisi ƙarara da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wani sahabi, da sahabin ya take tambaye shi, me zan aikata idan an tirsasa muni? Annabi ya ce, Allah tushrika billahi Wa in quti'ta wa in hurriqta, kar ka yadda ka zagi Allah ko kai shirka, ko da kuwa za a yanka ka gunduwa gunduwa, ko da za a sa wuta a kunna maka a jikinka ta ƙona ka. Kuma kamar da muka ji hadisi cewa a zamanin da akan kama mutum a ce ya zagi Allah amma ya ƙi, a sa zarto a tsakiyar kanshi a yi ta gigarawa, a fasa ƙoƙon kanshi, a tsaga jikin shi har jikin ya faɗi gefe guda guda biyu. To haka su ma waɗannan mutanen suka yi riko da wannan azima, aka ce su bar addinin Allah, suka ce ba za su bari ba. To wannan shine al'akhazu bil azima. Saboda haka da wani zai tirsasa ka ya ce sai ka yi wata ɓarna, idan za ka iya jajircewa har ranka ya fita, to wannan shi ya fiye maka falala, wannan shahada ce, wannan martaba ce a wurin Allah game da kai. To amma idan ba za ka iya yin haka ba, shari'a ta baka zaɓi. Ƙur'ani ya ambaci ishara zuwa ga haka, mafaɗin Allah: wa malakum alla ta'kulu mimma dhukira smullahi alaihi wa qad fussila lakum ma hurrima alaikum. Sai Allah ya ce illa ma matturirtum, sai abin da ya zama muku tilas kuka rasa yadda za ku yi. So kina idan aka tirsasa wa mutum zai iya cin abin da bai halasta ba. Idan mutum ya shiga cikin tirsasuwa zai iya aikata abin da asali bai halasta gare shi ba. Hakanan da faɗin Allah: wala tulqu bi aidikum ila tahaluka, kar ku jefa kanku zuwa ga halaka. Malamai suka ce wannan ma yana nuna zuwa ga halascin wannan ainihin wato ɗaukar ruksa. Hakanan kuma kamar da fara kissa Sayyidina Ammaru dan Yasir, da aka ce sai ya zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya rasa yadda zai yi, ya ji azaba ta yi azaba, sai ya furta abin da suke so ya furta, amma sai ya zo yana kuka yana nadama, ya zo gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai annabi ya ce mashi ba komai, gobe ma idan sun tirsasa ka, ka yi abin da suke so don ka tsira da ranka. Shine Allah ya saukar da man kafara billahi ba'da imanihi walakin man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil imani, wanda ya furta kalmar kafirci amma bayan an tirsasa mushi ne, alhalin zuciyarsa tana nan cike da imanin. Allah ya ce walakin man sharaha bil kufri sadra, wanda ya laifi shine wanda zuciyarsa ta anshi kafirci ta yadda, fa alaihim ghadabun minallahi, ko waɗannan akwai fushin Allah tare da su, walahum azabun azim, cikin suratul Naml. Saboda kai da aka tirsasa wa mutum ya ga babu yadda ya iya, shi kuma iya abin da ya ihtimali kenan, to zai iya ɗaukar rukhsa, shine ya ainihin wato furta abin da aka ce ya furta, ko ya aikata abin da aka ce ya aikata, alhalin zuciyar shi tana cike da imani. To anan ma malamai suka sake yin wani saɓani cewa ya halasta mutum ya furta da baka, amma bai halasta ya aikata aikin kafirci ba. Da haka bai halasta ya faɗi ya sujuda wa gunki saboda an ce ya yi ba, amma idan an ce ya faɗa da baka to zai iya faɗi cewa ya yadda da wane shine ubangiji, wanan nan kuma wani gunki ne, zai iya cewa eh ya yadda. Ya yadda ya ƙaryata Ƙur'ani, zai iya cewa eh ya yadda dan ya tsira da rayuwar shi. Amma fa mu ji cewa rukhsa ce, wato rukhsa asali abin da bai kamata ka yi ba, amma yanzu ka samu yanayin da yin shi ba zai sa a rubuta maka zunubi ba. Kaman shan azumi ga mara lafiya da shan azumi ga matafi rukhsa ce. Asali kana adult baligi bai halasta ka sha azumi ba, amma ka samu kanka a halin rashin lafiya, a halin tafiya, to kana iya ka sha idan ka ga cewa shan zai maka amfani. Amma ko a nan mai aka ce wa anta sumu khairul lakum, riko da azima shi yafi. To haka ma anan. To haka matar da aka tirsa ta tirsa su zuwa ga yin zina, aka tirsasa mata cewa aka bankare ta, aka yi mata fyaɗe, ba yadda ta iya, to wannan ta zama ita ma mustakraha. Ko kuma wadda wata buƙata ta rayuwa ta tirsasa mata zuwa ga yin zina. A cikin littafin al'imamu al-Baihaqi a Sunanul Kubra, Baihaqi ya rawaito hadisai wanda suke nuna haka. Daga ciki, a zamanin Sayyidina Umar aka samu wata mata Da ciki, ba ta da miji. Ana mutane sun taru ma kawai ana cewa a kashe ta, a kashe ta, har wasu sun fara jifanta. Sai 'yan Hizba, 'yan sanda suka zo suka tare, suka kama ta, suka kawo ta gun Sayyidina Umar. Mutanen da suka biyo baya suka taho suna cewa wallahi sai sun kashe ta. Umar ya ce, me ya faru? Suka ce munafuka ce, muna mata kallon mutum ya kirki, ustaziya, kawai sai aka ganta da ciki. Umar ya ce, ke me zaki ce? Ta ce, na kasance na tirsasu zuwa ga kishirwa kamar za ta kashe ni, sai na fita bayan gari ina neman ruwa a wata rijiya, sai na tarar da wani makiyayi, na ce ya bani ruwa, ya ce ba zai bani ba sai na sadaukan mai da kaina. Ta ce da na ji kishi zai kashe ni, na yadda ya yi mu'amalance ni, shine ciki ya shiga jikina. Sayyidina Umar ya tambayi Sayyidina Abubakar, a Sayyidina Ali, ya ce me kake gani? Ya ce khalli sabilaha fa innaha mustakraha. Ya ce karɓi da ita, wannan tirsasa mata akai. Kuma wannan shine abin da ke cikin Mukhtasarul Khalil na Malikiya. Saboda haka idan aka tirsasa ma mutum ya aikata abin da bai yi niyya ba, to a shari'a yana da window na tsira a hukunce-hukuncen duniya. A hukunce-hukuncen lahira kuma al'amarin shi yana ga Allah, Allah ne san zuciyarsa. Saboda haka da za a samu wani a cikin barayi, 'yan fashi, a gane cewa tirsasa mai suka yi ya shiga cikinsu, yana da defense a musulunci. Ban sanya yake a abin nan a penal code na Najeriya ba, wannan sai da a tambayi lauyi, ban sanya yake ba. Haka mutumin da aka tirsasa mishi ya sha giya, ko da ya yi marisa, wasu su kama shi da ƙarfin tsiya su diddila mai giya a cikin bakin shi ya sha, to alkali ba zai mai hukuncin mashayin giya ba. Haka mutumin da aka tirsasa mai da rana tsaka da Ramadan aka karya mai azuminsa, wasu 'yan ta'adda su kama shi su danne shi su ɗura mai abinci a baki, idan zai iya rufe bakin shi har sai ya mutu bai ci ba, to ya fi mai alkhairi. Amma idan suka fi ƙarfin shi suka ɗura mai abinci, to shi kenan azumin shi yana nan bai karye ba. Haka mutumin da aka tirsasa mai sai ya saki matar shi, ce dole ya sake ta, ko da ko wanda suka tirsasa mishi iyayen shi ne, idan a cikin zuciyarsa bai yarda da yawan sakin ba, sakin bai yi ba. Imam Malik ya ba da fatawa akan haka, kuma akan haka ne ma har aka buge shi, wanda ya yi muƙaranan wannan fatawa da cewa duk wanda aka tirsasa mishi akan mubaya'a, cewa ya goyi bayan halifawa ne, alhalin zuciyar shi ba ta so, wannan mubaya'an ba ta rataye a wuyansa ba. To haka kuma mutumin da aka tirsasa mishi akan ba da wata shaida, wannan shaida ba ta zama abin karɓa ba. Haka mutumin da aka tirsasa mai akan ya sai da wani abu nashi, kana da wani fili da ka mallaka ko ka gada, sai wani mai kuɗi ya sa wasu 'yan ta'adda su zo su ma dukan tsiya, a kawo maka takarda an riga an gama preparing ɗinta, a ce ka yi signing, ba kyauta za ka bayar ba, ana son dole sai ka siyar. Da ka ji bugu ka yi signing, aka yi maka transfer ɗin kuɗinka na cinikin, to kana da damar daga baya ka zo ka ce ni ban siyar ba, saboda ka amsa ne under duress, kuma kana da defense, kana da case cewa wurin bai sayi ba. Wato duk hukuncin da aka yanke ta hanyar tirsasa wa mutum ba a kan sarran shi ba, to hukuncin bai yi ba. Haka mutumin da ya tirsasa wa 'yar shi baliga ya yi mata aure ba da yaddatta ba, idan ta je gun alkali auren bai ɗauru ba, fashu ne. Kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi wannan mata mai suna Khansa, to ta ce babana ya muna auren dole ba na so. Annabi ya ce idan baki yadda ba aure ya warware. Ta ce saki za a yi? Ya ce la talaka fi ikrahin, ai ba magana saki, ai auren warwararre ne kawai, sai in kin yadda. Sai ta ce to shikenan na yadda, dan kada babana ya ji kunya. Ta yi mishi biyayya dan kada kawai ya kunyata a cikin mutane. Amma da ta ce bata yadda ba, aure bai yi ba. Saboda kai da ake baka ya alhalin ba ta so, in dai ya tabbata tana da ikirahi bata yadda ba, to auren fa akwai matsala fa. Gara kafin a tare ka je ka lallashe ta, ka lallaba ta, ta ba da consent ɗinta, ka nuna mata cewa tunda babanki ya ɗaura miki wannan aure, ke ki yi haƙuri mana ki masa biyayya, za ki samu ladan biyayya.
To in ta ji wannan wa'azin ta yadda, shikenan, a lokacin ne sannan aure yayi. To haka waɗannan ahkam ɗin suke, suna da yawa a cikin fiqhun musulunci, kuma suna da rassa da lunguna masu yawa wanda masu shigansu, masu kutsa su, gaskiya sai manyan malamai. Abin da yasa nake faɗan wannan, saboda mu jahilai da talakawa da waɗanda muke da bida'atun musja, mu gauga'u, muna yawan sa bakinmu a cikin waɗannan hukunce-hukuncen ba mu san kansu ba. Muna jawo kanmu zunubai, unnecessary zunubai. Mas'ala ce da alƙalai da mujtahidai da manyan malamai su suke solbata. Yanzu duk muna faɗan nazariyan ne kawai, amma idan ya faru, ni ma nan nake magana ya fi ƙarfi na, wane ni? Dole sai manyan malamai. Idan yanzu ga wani hukunci ya faru irin haka, wata mata ta yi claiming cewa tirsasa mata aka yi ta yi kaza, to waye zai yanke hukunci akan wannan matsalar? Manyan malamai. Akwai wata matsala guda ɗaya istisna'iya da malamai ba sa yarda da hukuncin ikrahi akan ta. Ita ce mutum ya yi claiming cewa an tirsasa masa ya kashe wani. To nan kam za su ce a'a, ranka bai fi nashi ba. In aka sa maka bindiga aka ce kashewa ne, to hukuncin shine sai dai kai ka hakura a kashe ka. Amma idan ka kashe shi da tunanin wai ka kashe shi don ka tsira, to laifinka na laifin kisan kai ne, za ka wuce wuta ne kai tsaye idan ka je lahira. Saboda haka idan aka sa maka bindiga aka ce ka kashe wani, hukunci ɗaya ne, ba za ka kashe shi ba, saboda ranka bai fi nashi ba a gun shari'a. Ba ka da uzurin ka ce bari ka kashe shi in ya so kai ka tsira da ranka. To haka kuma wajen al'ikrahu ala zina, a gun malaman Hanabila ba su yadda cewa za a iya tirsasa wa namiji ya zina ba. Suka ce in dai har ya ji motsawar sha'awa, to ran shi ya so abu, saboda haka ba ikrahi ba ne. Mace ce ake iya mata fyaɗe, suka ce ba a wa namiji. Saboda haka akwai lunguna da yawa a cikin babin da haka malamai ne wanda suke sun kai sun kawo suke kutsa shi. Saboda haka ina wa kaina nasiha da 'yan uwa masu saurare na kai tsaye ko daga baya cewa ka kiyayi shiga cikin masail wanda suka shafi irin wannan. Da zaran wani malami ya faɗa, mutane su dinga tsoma baki, suna ta har zuka hazo, ba ji ba gani. Wato yana daga cikin fitinar da muke fama da ita a wannan yanki namu na duniya, arewacin Najeriya, shine tsoma bakin kusan kowa akan komai, ba wai akan addini ba kawai. Kowa yana da yancin, saboda an ce demokaradiyya ce, ya sa baki akan abin da bai sani ba. Masu magana akan tattalin arziki ba su san shi ba, masu magana akan siyasa ba su sani ba, masu magana akan likitanci da bincike akan magunguna ba su sani ba, masu magana akan tsaro da harkokin tsaro ba su sani ba. Haka addini, duk muna sa baki akan waɗannan abubuwan ba tare da ilimi ba, har ya zama masu ilimin sun haƙura sun koma gefe kawai, sun yi tagumi suna kallon mu. Sai dai mu jahilan gari mu ta surutu, mu ta surutu, har aka samu wasu da ake ce masu fashin baki, ba fasa san baki ba, balta su fasa shi. Mutum wani yana jin ka professor ne shi akan peace studies, kai kuma ka zo kawai an kira ka kawai saboda wani ɗan jarida ya san ka kana magana akan harkar tsaro da samar da zaman lafiya, sai ya ji kamar zuciyar shi ta fashe saboda takaici, ya ji kamar hawan jinin shi zai tashi. Wani masanin Alkur'ani ya ji ka kai baka san Alkur'ani ba, kana ta magana a kai. Wani masanin ilimin tattalin arziki ya ji kai ɗan jagaliya kana magana akan tashin dala da saukata. Wani irin bakin ciki yake ji, jama'a? Kowannen mai kwatanta idan ya ji ana magana akan abin da ya sani, ya ji kuma wanda yake magana bai san shi ba, ya kake jin bakin ciki? To haka kai ma idan kana shiga harka wasu suke ji. Da haka jama'a, mu ji tsoron Allah, mu kiyaye irin waɗannan abubuwa. Kuma wannan babban wanda ke da laifi a wannan shine gwamnati. Ita ce ta bar komai babu regulation, komai kowa na iya tsoma baki a kai. Ya kamata ya zama akwai dokoki da ake aiwatar da su wanda za su hana mutane shiga shara ba shanu, wanda za su hana mutane kutse a cikin harkar da ba tasu ba, wanda kuma duk wanda ya kutsa abu ka'idar doka a mai hukunci doka tanada. Allah ya kyauta. To ina ganin bari mu saurara anan saboda ƙudurin lokaci, sai Allah ya kai mu darasi na gaba. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك.
ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. متع اللهم بأبصارنا وأسمائنا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
مبارك فخرا حصول الختام، بعيد اجتهاد لدار السلام. مبارك حتما وصغناها شعرا، مبارك سعدا بكل ابتسام، مبارك فخرا.